Har ma bayan watan gashi wannan ma har ya kawo mu watan Rajab. Amma a wasu mutanen za su iya cewa baƙo, amma in aka yi duba da Fatima tuni kakannin ma suna faɗin Fatima 'yar ma'aiki ba baƙo ba ne wannan taron. Taro ne wanda aka daɗe ana yi shekara da shekaru.
Malama, da yake ta kasance ya ga fiyayyen halitta sai na Muhammadu Rasulullah, wani irin farin ciki kike ji na samuwar ta?
Alhamdulillah, muna farin ciki sosai da samuwar Fatima Zahra, saboda mu mata ta zama mana suna rahama kala kala. Saboda Sayyida Fatima Zahra ita ce silar samun ƴancin matan duniya baki ɗaya. Kuma ita ce rahama ga dukkan mata, saboda ana kiranta ma da rahmatul lil alamin. Kuma ana kiranta da shugabar matan duniya baki ɗaya. To samun ta muna jin daɗi, saboda har addu'a ta mana game da wajen haihuwa, ta roƙi Allah subhanahu wataala akan cewa wani yanki na haihuwa da ya kai kaso 9 Allah ya yaye mana ita ya ɗora mata. To muna jin daɗi sosai saboda silar Sayyida Fatima aka yanta ƴa mace a duniya, wanda da mata ba su da wata kima da daraja a duniya idan jama'a. Wanda ya haifi ƴa mace kamar ya haifi wani abun kunya ne da abun baƙin ciki, amma silar haihuwar Fatima mun samu daraja da ƴantuwa a duniya.
Malama, wani irin kira za a yi ma mutane wanda ba su fahimci irin wannan tarurruka na tunawa da sabuwar fiyayyen halitta ba?
Gaskiya ina kira ga mutane, gaskiya abun farko ma a ce ma wani mutum musulmi zai yi murna ko zai yi taro da samuwar Fatima abu mara kyau ba ne. Saboda ai son uwa ko son uba son ƴaƴanta. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun kafin ya wafati ya riga girmama Fatima da ƴaƴanta. To kaga ma kana musulmi a ce baka yi murna ba ko baka yi taron murna da samuwar ta ba, ai baka tama babanka murna da samuwar ta ba. To domin haka ina kira ga ɗaukacin musulmi, musamman ƴan uwana mata, da ta zama silar rahaman mu da kuma ɗaukaka mutuncin mu da darajar mu ba a wulaƙanta ma idan duniya. Saboda da ba dan Fatima ba da wallahi na haife mu rufe mu za a yi. To ban kaga bai kamata a ce an haifi Fatima ba kin tsaya baki biki ba ko baki murna ba ko da baki da komai. Yana da kyau ka sani cewa tama mai farin abokin soyayya shine tama shi jimami a lokacin da tama soyayya kuma shine a lokacin farin ciki tama shi farin ciki. Abin da zan iya ce ma al'ummar musulmi game da wannan kenan.
Malama Salamatu, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Idan damar ƙara tuntuɓar ki dangane da matsalolin da muka tattauna ta kama, to za mu yi takanas ta Kano har inda kike domin keɗa biri a wutsiya. Muna fatan alkhairi, mun kuma gode.
Masha Allah.
Allah ta'ala ya mana tagomashi da samun babban bawan Allah wanda ya ɗaga haske da kuma tutan gidan annabta, kuma ya tabbatar da cewa maulidin Sayyida Zahra alaiha salam zai zama wanda nake cewa shine maulidin Sayyida Zahra alaiha salam yanzu ya zama gidan kowa ana yin maulidin Sayyida Zahra. Wannan kuma albarkacin haske ne na Maulanmu Sharafuddin Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah. Kasantuwar lokaci ya riga
Ina ganin
zai zama mun zo da wuri, ya zama kuma
Da Imam Ali alaihi salam da wuri insha Allah bayan sallar magriba da isha. Muna ganin aka da ayi mana ni'ima da samuwan Sayyida Fatima Zahra alaiha salam ce ta kasance abin ga kowa da kowa, ba ga mata
ba, har dukkan al'umma waɗanda suka kasance
ga musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Sai Fatima Zahra alaiha salam ta zama cikakken abin koyi da Allah. Dan abubuwan da aka gabatar a nan ma kawai sun nuna muna cikin farin ciki da annashuwa da murna da samuwar Sayyida Fatima Zahra alaiha salam. Fata Allah ta'ala shi wannan ibada zama
bani zuwa ga ita Sayyida Zahra alaiha salam.
قولي هذا وأستغفر الله لي على محمد وآله.
Allah.